Cinikin abu ba a gan shi ba, sai dai malamai sun ware abu ɗaya ne za ka biya baka gani ba. Shi ba sai ka gan shi ba. Yawa a warware ko a baku a kibi. Kara ya baɗala. Eh, ai kowali ne ya ga wannan gon sai abin da Allah yi. Yanzu baka ga wani alarama da azumi ya je siyan koko ba, ya tare mai kokon ta yi wa shariri. Ta yake ba ka saƙon gaya ba. Aka kaya, ashe ya gano wani gaya. Wallahi da annabi ya wa'azi, akwai wani kafiri a Maka. Yaya sunan kafiran? Sunansa Abdul Asadi. Allah ya tsine masa albarka. Duk Maka ba mai ƙarfin tsinan nan, dan akuya. An ce duk shekara ana gwada karfinsa. Yaya ake a gwada ƙarfin kafirin? Giwa ake fedewa, giwa. Sai ya ɗauki kafa hagu ita ke fata giwa ƙato 40 ya kasa janyewa. Ya zo ya kalli manzon Allah ya ce, ya annabi Muhammadu, wai shi Allah bai iya azaba a lahira ba sai da wuta? Wallahi ashe kafirin ya sa an huda wuta a inda annabi yake wa'azi. Da kafirin ya ɗauki hannu ya sa a wuta, hannunsa isu wuta, isu wuta, sai da hannun ya ƙone kurmus. Ya koma gefe ya marmashe hannun ya ce, to ka je ka gaya wa Allah, in na mutu ya linka man azaba linkin wannan, ba zan yi imani ba. Baba, annabi ya taɓa wa'azi a Maka. Wa ya bule mu da hayaki? Malam, na tura mota ta bule ni da hayaki. To malam, to malam an zo kalau? Malam ya gida? To Allah ya rufe asiri. Eh, Allah ya tsare. Eh, ƙwarai kuwa, na je jiya. Eh, daga Katsina nake wajen mai martaba. Eh, to daga nan sai muka yi wa'azi na 'yan bursa da gidan marayu. Eh, to ai yawon kenan. Eh, Allah ya ƙara wa makaranta allo daraja. Ba ku ce komai ba. Eh, in ka ga mutum ya haddace Qur'ani yana shan wuya to baya addu'a. Alƙur'ani maganin ciwon kai, Alƙur'ani maganin ciwon haƙori, Alƙur'ani maganin talauci, maganin hau. Kai, annabi ya ce duk wanda ba shi da lafiya aka yi masa takara bai warke ba, aka karanta masa Qur'ani afuwa bata zo ba, to tsinanne ne. Duk littafin duniya ba a samu kamar Qur'ani ba. Kuma in kana neman kuɗi da Qur'ani ma aljanna za ka. A ɗaga ka a lahira, ga mashaya giya, ga mazinata, ga 'yan caca, ga 'yan dambe. Kai a ɗaga ka a lahira a gaban annabi. A ce to kai baka cin takashi, kai iya hau ɗinka neman kuɗi kake da Qur'ani, iya hau ɗinka, ai ka dace. Aka nemi kuɗi da biri ma, ka kifta uwarka ido. Wani fa biri zai kamo ya ɗaura masa igiya a ƙugu, ya zo gaban Alhaji idaki biri, ya ce biri yi kwanciya karuwa, ta tashi ba kwaban karyawa. Birin ya kwanta shekeke, ka kyalkyale da dariya, ka ba da naira 20 fi sabilin biri. Allah ya ƙara wa makarantar allo daraja. Ba ku ce komai ba. To ashe kaga duk kafircin da muke da aka yi kafirai. Ka duba daka ya nusa lokacinsa duk duniya mutum bakwai ne musulmi. Tab, daka ya nusa lokacinsa kai kalmar shahada, ai kai kuma shi sai wuka yanka ka zai. Mutum bakwan nan alarama ai kun san su ko? To su ne 'yan Ashabal Kahfi wanda Qur'ani ya ba mu labari. Wasu malama suka ce su uku ne karansu na huɗu. Wasu malama suka ce a'a su to a kara makalla to na gode, na gode, to sai mun sadu insha Allah, na gode, sai mun haɗu. Wasu malaman suka ce a'a samarin su huɗu ne karansu na biyar. Wasu malaman suka ce a'a su shida ne karansu na bakwai. Manyan malaman duniya sai suka ce a'a samarin su bakwai ne da karansu na takwato, ba su ba karen ma dan aljanna ne. Ina masu cewa kiwon kare haramun ne, ai gidan da kare yake annabi baya nan. Wa ya gaya ma? Jahi gatari. Allah ya ƙara wa kare lafiya. Duk wanda ya daka ma kare ka dakar. Kare malam, ai ba kowa ba ne ma Allah zai yarda da shi kiwata kare. Ala gafata malam, ai gidan da kare ishi annabi baya na, ai in kare ya shafe ka so uku, ai ka wa ya gaya ma? In mutum ya ci ya koye sai ya hadisi. Wallahi samarin nan kaga kadda suka yi, da suka fito bakin gari, kare sai ibiyo su, suka doki kara ya ta komawa.
Domin ranar tashin alkiyama dabbobi za su kai ƙara gun Allah. Allah sarki. Da yake duk dukan da za mu yi wa dabba ba ta iya rama ba. Kai ka san in banda Allah ya daga darajar mutum, kai ka isa ka daki jaki? Idan ka idan jaki a jeji, ka san ka game da hau. Baba, shekara nawa muna dukan jakuna? Yanzu da Allah zai ga dama sai ka hau kan jakin da damuna dawa ta yi duhu. Kuna tsakiyar tafiya a dawa ka daki jakin ya ƙi tafiya. Yawa ya goya ce, malam sauko, na fuskanci baka da mutunci, wallahi gudu za ka yi. Kayam kayam za ka ji dawa tana ƙara, kana haɗa kunya huɗu kana ƙetarewa. Dabbobi za su kai ƙara gun Allah, da ita alkiyama ita ba a santa ba. Shi yasa za ka ji mata yana mu a ba mu na Allah ya isa. Mu sai a lahira. To kun san lahira ne? Ita fa alkiyama saboda masifata, da za ka miƙe a lahira da aikin annabi 70, gani kake ba za ka sha ba. Wallahi ka miƙe da sallah annabi 70, azumin annabi 70, tsoron Allah annabi 70, ibada annabi 70, ka miƙe haka a lahira, to gani kake ba za ka sha ba saboda masifa. Ita ce fa ranar tonan asiri, saboda kowa yana gun ita, kowa ya zo kuma ba wanda ya turo wani, kowa da kansa ya zo. Ehe, yan birni tsirara, yan ƙauye tsirara, yara tsirara, manya tsirara, shugaban ƙasa tsirara, mataimakin shugaban ƙasa tsirara, ciyamomi, yan majalisu, kantomomi, daratoci, adabaiza, SA, hakimai, dagatai, masu unguwanni, duk an tsaya a filin alkiyama tsirara. Ranar ma Allah zai ci giya mai mulki. Wake da mulki a wannan rana? In ji Allah, mun yi kuro, wane mutum. Da za ka ɗan raba kusa da sanatanku, ka ce ranka ya daɗe, Excellency, ana magana. A, ina baki ba zai magana ba. A lahira da rikici ya baka rasuwa. Da ranka lahira? Duk wanda ka ji ina lahira da rikici, to bai mutu ba. Yanzu na kabari ya ce lahira da rikici, an tsaga ƙasa an tura ka an kifa ma tukwane, aƙalla ƙasa kabari ta kai mangala 6. To da wa za ka yi rikicin? Da ƙasar za ka yi rikici ko da tukwane ko da turbaya? Dabbobi za su kai ƙara gun Allah, su ce Allah mana haihuwa, a kama 'ya'yan mu a yanka a canye, mu kan mu a yanka a canye, a ɗora mana kaya a dinga dukan mu. Allah an yi noma da mu, an azabtar da mu, Allah menene hukuncin mu tsakanin mu da jama'a? Allah zai ce ba hisabi tsakaninku da mutane, kunu turaba, duk zama ƙasa. Amma a dabbobin akwai wanda Allah zai kai wuta. Malamai suka ce a cikinsa da akwai gara. Dan ita gara Alƙur'ani ma ba ta bari. A da almajiri ya san gara. Wallahi in ka ajiye Qur'ani, in ka ga yadda gara take wulaƙanta Qur'ani, sai ka la'ance ta da ita da tsaka. Amma dabbobin da Allah zai kai aljanna.